Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, kawo yanzu dai an bayyana cewa babban mafarkin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal shine ci gaba da jan hankalin Alexander Isak domin ya amince ya koma ƙungiyar ta Gunners. Ana ganin ɗan wasan gaban na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United zai dace da salon wasan kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Mikel Arteta. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta yi tayin fam miliyan 12.8 da ƙari domin siyan ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, Emerson Royal. An bayyana cewa kawo yanzu tattaunawa na ci gaba da kasancewa a matakin ƙarshe tare da ƙungiyar ta Serie A. Kawo yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta himmatu kuma tana aiki domin samun kammala yarjejeniyar akan ɗan wasan na ƙasar Brazil a cikin kwanaki masu zuwa. Haka zalika, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta fara binciken sabbin zaɓuɓɓukan 'yan wasan baya na gefen dama a shirye-shiryensu na yiwuwar barin ɗan wasa Emerson Royal mai shekaru 25 ya tafi. A nan kuma an kammala komai tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia domin canza wurin ɗan wasa Javi Guerrero. An bayyana biyan euro miliyan 25 da ƙarin euro miliyan 5 shine kuɗin canza wurin ɗan wasan, tare da biyan kaso 5 zuwa kaso 10 na siyar da ɗan wasan a nan gaba. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Marseille tana tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund a kan neman siyan ɗan wasan gabanta Youssoufa Moukoko. An bayyana cewa tattaunawa tana gudana a kan yarjejeniyar aro tare da zaɓi domin siyansa a kan dindindin. Majiyoyi sun tabbatar da cewa ƙungiyar Lille ita ma ta yi ƙoƙarin neman shawo kan ɗan wasan mai shekaru 19 a duniya a daren jiya domin ya amince ya koma ƙungiyarta. Amma matsayin ɗan wasan a bayyane yake, kawai yana son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille ne. An tabbatar da cewa ɗan wasa Niclas Füllkrug da kuma Guido Rodriguez a halin yanzu ana duba lafiyarsu a yau domin su kammala koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United. Duk da haka, an bayyana cewa batutuwan kammala tafiyar nasu an jinkirta shi ne zuwa ranar Asabar, kuma babu wata matsala a yarjejeniyar komawar tasu ƙungiyar ta West Ham United. Duk abin da ake buƙata an kammala cimma. Sanarwa a hukumance na iya zuwa a cikin sa'o'i 48 masu zuwa. An bayyana cewa ɗan wasa Füllkrug ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund akan kuɗin da ya kai fam miliyan 25.5. Haka zalika, ɗan wasa Rodriguez ɗan wasa ne na kyauta bayan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis a ƙarshen kwantiraginsa. A wani labari da ta fitar, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta bayyana 'yan wasan da suka haɗa da ɗan wasa Federico Chiesa, Szczesny, Weston McKennie da kuma Di Sciglio da Arthur Melo da ɗan wasa Kostic da kuma Cavalier da Rugani. Dukkan 'yan wasan ba sa cikin shirye-shiryen aikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a kakar wasa mai zuwa. Yayin da sabon kocin ƙungiyar Thiago Motta ya ce, "Mun gamsu da cewa wannan ita ce mafi kyawun yanke shawarar aikinmu." A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta bayyana cewa tana sha'awar sabunta kwantiragin matasan 'yan wasanta guda biyu wanda suka haɗa da Amad Diallo da kuma Kobbie Mainoo da zarar 'yan wasan da tawagar ƙungiyar sun dawo daga rangadin da suke yi a ƙasar Amurka na fafata wasannin share fage na shiga sabuwar kakar wasa mai zuwa. A wani furci da yi, ɗan wasan gaba Mohamed Salah, a wata tambaya da aka yi masa, shin da a ce Lionel Messi ya fafata wasan ƙwallon ƙafa a gasar Premier League ta ƙasar Ingila, yaya abin yake? Ɗan wasa Mohamed Salah ya ce, "Muna magana ne akan ɗan wasa wanda ya fi kowane ɗan wasa kyau a duniyar ƙwallon ƙafa." Mohamed Salah ya ƙara da cewa a duk inda ɗan wasa Lionel Messi zai buga wasan ƙwallon ƙafa, zai fi kowane ɗan wasa haskawa, kuma a fagen ƙwallon ƙafa Messi yana da baiwa ne daga Allah. Messi shine ɗan wasan ƙwallon ƙafa wanda ya fi kowa kyau a duniyar ƙwallon ƙafa, in ji ɗan wasa Mohamed Salah. Bari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta ba da rahoton cewa za ta amince ta karɓi kuɗin da ya kai euro miliyan 16 daga ƙungiyoyin da ke sha'awar neman siyan ɗan wasan gabanta Federico Chiesa. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta ci gaba da zawarcin ɗan wasan, amma kawo yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba ta cikin neman ɗan wasan. Wakilin ɗan wasan yana son duk ƙungiyar da zai koma a bashi yarjejeniyar kwantiragin shekaru 5 tare da albashin euro miliyan 12 da kuma haƙƙin ɗan wasan. Bugu da ƙari.
Wakilin nasa yana son ɗan wasan ya kasance ɗan wasan ƙungiyar farko. A hukumance an kuma tabbatar ɗan wasa Xavi Simons zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig a matsayin aro na tsawon kakar wasa guda. An tabbatar da yarjejeniyar a hukumance, kamar yadda Plenty Gold ta bayyana min. Ana sa ran kammala tafiyar tasa daga tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a cikin sa'o'i 24 zuwa 48 masu zuwa. Yarjejeniyar bata haɗa da kowane zaɓi na siyan ɗan wasan ba, amma an amince da yarjejeniyar aron ɗan wasan na ƙarin kakar wasa guda ɗaya. Wani labari ya bayyana cewa hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ƙi amincewa da neman ɗaukar ɗan wasa N'Golo Kante. Haka zalika an bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Hansi Flick ya yanke shawarar ƙin amincewa da ɗaukar ɗan wasa Kante, yayin da ya bayyana wa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona cewa ya fi son amfani da matasan 'yan wasa daga ƙaramar ƙungiyar ta La Masia a wannan lokacin. Kawo yanzu dai ana ganin da wuya ɗan wasa N'Golo Kante ya ci gaba da zama a gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia, sai dai za a jira a gani ko Kantan zai ci gaba da zama a Saudi Arabia ko kuma zai koma wata ƙungiya a wannan bazarar a yankin Turai. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta cimma yarjejeniya da ɗan wasa Romelu Lukaku a kan yarjejeniyar kwantiragin shekaru 3 har zuwa Yunin shekarar 2027. An bayyana cewa Napoli na jiran yiwuwar siyar da ɗan wasan gabanta Victor Osimhen. Haka zalika an bayyana ƙungiyoyin Chelsea da Arsenal su ne ƙungiyoyin da ke sha'awar ɗaukar ɗan wasan gaban na Najeriya. Haka zalika majiyoyi da dama sun tabbatar da cewa Napoli na son miƙa tayin kusan euro miliyan 30 zuwa euro miliyan 35 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea domin siyan ɗan wasa Romelu Lukaku. An bayyana kocin ƙungiyar ta Napoli Antonio Conte yana son siyan ɗan wasa Lukaku, kuma yana matsawa domin ganin an kammala yarjejeniyar cinikin ɗan wasan gaban na ƙasar Belgium. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa David Datro Fofana ana sa ran zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a wannan kasuwar saye da sayar da 'yan wasan ta bazara. An bayyana cewa ɗan wasan ana sa ran zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a matsayin aro tare da yiwuwar siyar da shi a nan gaba. An fahimci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City a halin yanzu ita ce kan gaba wajen neman ɗaukar ɗan wasan, tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Stuttgart, Villarreal na cikinsu. An bayyana cewa ɗan wasan ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a cikin kwanaki masu zuwa. An tabbatar da cewa ɗan wasan tsakiya Conor Gallagher ya amince zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid tare da amincewa da kwantiragin da ƙungiyar ta yi masa ta yi. Bayan doguwar tattaunawa, kawo yanzu ɗan wasa Gallagher ya amince da tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid tare da sabuwar tattaunawar da za su sake yi mai muhimmanci domin samun tabbaci na ƙarshe akan yarjejeniyar. Kwantiragin shekaru 5 ne Gallagher ya amince da baki. An bayyana cewa Gallagher ya karɓi tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid akan ƙunshin kuɗin canza wurinsa euro miliyan 40 da kuma kwantiragi da zai yi aiki har zuwa Yunin shekarar 2029. A nan kuma a wani furci da ya yi, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti ya bayyana cewa ɗan wasa Kylian Mbappe na iya fara buga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wasa a wasan ƙarshe na gasar kofin UEFA Super Cup. Haka zalika ɗan wasa Jude Bellingham shi ma ya shirya buga wasan, in ji Ancelotti ya ƙara da cewa dukkan zakakuran 'yan wasan nasa guda biyu za su fafata ne a wasan ƙarshe na UEFA Super Cup. A nan kuma an fahimci cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na son aƙalla a biya ta euro miliyan 35 da kuma batun samun kaso na sake siyarwa a nan gaba ga ɗan wasanta Eddie Nketiah. An bayyana cewa don haka Arsenal ta yanke shawarar yin watsi da tayin euro miliyan 27 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Marseille akan neman siyar da ɗan wasanta Eddie Nketiah. Kamar yadda aka bayyana a ranar Juma'a, babu wata yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Olympique Marseille, kuma an bayyana ƙungiyar ta ƙasar Faransa na neman duba zaɓuɓɓukanta na gaba domin haƙura da neman ɗaukar ɗan wasa Eddie Nketiah bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi watsi da tayin nata.
Ga wata babbar dama, kamfanin sayar da kayayyaki na Ali Raps Unguwa Uku zai ba ku damar sayi tare da samun dukkan wasu kayayyakin wasa originals, tun daga kan takalman wasan ƙwallon ƙafa, rigunan 'yan wasa, safunan wasanni, kai hatta ita kanta ƙwallon da ake bugawa, tare da sauran kayayyaki na ƙwarai. A tare da Ali Raps Unguwa Uku za ku samu riga originals ta Al-Nassr da Inter Miami, Irin wadda gwarzayen 'yan wasan ƙwallon ƙafa Cristiano Ronaldo da Lionel Messi suke sanya a ƙungiyoyinsu, amma originals. Za ku samu kowace iriyar riga ƙungiyoyin Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Arsenal da dukkan waɗansu manyan ƙungiyoyin da ke faɗin duniya. Bugu da ƙari, za ku samu kowane irin takalmin wasan ƙwallon ƙafa ne, musamman original. Za ku samu ƙwallo wadda ake kira da Top Pro, ƙwallo mara ɗinki, da kuma ƙwallo original Puma. Wai shin kuna son ku sanya jersey a jikinku? Ku ga abokanai kowa yana nuna ku ana cewa, "Kai dan Allah, a ina ka siyo wannan original ɗin rigar ne?" Wai to, a ina za mu same ta? Kawai ku sayi jersey daga gare mu. Ga dukkan mai buƙatar kayanmu, kawai ya ɗauki lamba Ale Raps Unguwa Uku, 08167372737 domin ya yi masa magana a kan dandalin WhatsApp. A kowane gari kuke, za mu iya aika muku da kayanku a cikin awa 24 da ikon Allah. Hausawa na cewa arha ba ta ado, kuma sayan na garmai da kuɗi gida. Ku zo mu ba ku original jersey wadda sai dai ku gaji da ita, ku bar wa 'ya'yanku su gaje ta.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da Nine Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.